والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا الداعي إلى رضوانه وجناته، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin albarka na Lahadi, daren Litinin 19 da wata na Al-Muharram, bayan hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da shida ne ko biyar? Shidda da wata na takwas, watan August, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da majalisinmu na fiqh da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin mai tarin albarka na An-Nur da yake Premier Cassis a unguwar Makoyar Amare a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger. Wanda rana ce ta yau da kowane sati a tsakanin magariba da lisha muke gabatar da karatun fiqh. Cikin ikon Allah subhanahu wataala, Allah ya mana aron kwanaki, wanda tun daga Lahdari muka yi Ahallari, muka yi Ishmawi, yanzu muna cikin littafin Iziya, wanda yau shine darasi na 13 a cikin jerin wannan littafin na Matnul Iziya, wallafar Abil Hasan alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda muna nan akan bayani na sallah, babban al'amari da ke jagorar daga cikin jagorar rukunin musulunci guda biyar. A satin da ya gabata mun kwana akan maganar da malam yake muna kan wanda ya bar sallah ta kunce masa ya zai rama. Haka ne? Muka ce duk wanda ya bar sallah ta kunce masa, in za ya rama, to zai rama sallar da take gaba kafin ya biyo da wanda ake bayar. Misali, mutum ne bai sallar magariba ba, za a yi sallar lishayi, to ba zai yi sallar lisha ba, zai sallar magariba ne gabanin ya yi sallar lisha, saboda magariba tana gaban lisha. Har ma muka misalin cewa mutum ne yake biyar ka bashin jika 10, sai kuka haɗu da shi, sai ka ce ga jika 10 amma kyauta na baka. Kaga baka biya mi ba, baka biya bashin ba. Kaga abu na farin shine ka fara biyan bashi gabanin ka je da yin kyauta. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Malati wa in kana imaman qata'a, in ko har ya kasance limami ne shi wannan wanda ke cikin wannan halin, domin magana ta faro ne daga wa man zakara fa'itatan, duk wanda ya tina sallar da ya manta ta kunce masa, fi waqtiyatin, a cikin lokacin da yake cikin yin wata sallah, yajibu tartibuha ma'aha, ya wajiba ya jeranta ta tare da ita. Fa in kana faddan qata, in ya kasance shi kadai ne yake sallar, sai ya yanke ya je zuwa yin sallar da bai yi ba. Malam ya aqid rak'atan, matuƙar bai kulla raka'a ba, bai raka'a guda ba, bi wada yadayhi ala rukubatayhi, ta hanyar dora hannayensa akan guwayu. Fa in aqadaha, in ko har yayi ruku'in sai ya tuna cewa ana biyar sa sallah ɗaya, malaci dhamma ilaiha ukhra, sai ya hada mata wata, sai su zama raka'a nawa kenan? Raka'a biyu. Wa kharaja an shaf'in, sai kuma ya sallame idan ya raka'a guda biyu a matsayin yayi nafila kenan. Ko kun fahimta? Masha Allah. Sai ce wa in kana imaman, in ko ya zamanto liman ne, kai ne limami kana baiwa mutane sallah, sai ka manta ba kai sallar magariba ba saboda uzurka da muka ambata a satin da ya gabata. Yanzu da ka zo sallar isha sai ka tuna cewa kana cikin ba mutane sallah, sai malam ya ce sai ka tuna cewa kai fa baka yi magariba ba.
Kuma bashi kai ka jagorance su isha'i ba kai mi ba, ba kai almuru ba. To malace qata ko sai ka yanke sallarka. Wala yastakhlif, wala yastakhlif, ba zai mayar da wani ba a marmakon sa. Kusan liman idan sallar ta lalace ya yake yi? Yana sa yana jayo wani ya sanya ko? To a wannan gabar malace wala yastakhlifu, sai dai maganar malam akwai abun dubi akan ta. Ba za ya mayar da wani ba ya jagoranci mutane sallah ta wadda suke ciki. To ya za su yi su kuma? Shi ya yanke, za su yanke ne baki ɗaya? Wa yasri zalika, sai ya shudi akan haka li salatil ma'mum, wa yasri zalika li salatil ma'mumin. Malace sai ya sauke wa sallar mamu, idan su ma za su sallame ne. Wa in kana ma'muman tamada ma ibamihi, in ko ba liman ba ne mamu ne ya zo yana yin sallar da bai yi wata ba, sai ya tura ashe bai magariba ba misali, kuma ana yin sallar isha'i. To malace tamada ma imami, sai ya zarce miƙe ya ci gaba tare da limamin sa. Fa idza faragha, idan liman ya kare sallar da yake yi, sallama nasiya, sai ya sallaci abunda ya manta. Thumma yu'idu ma sallama al-imami, sai kuma ya sake sallar abunda ya sallata da liman. Kun bayyance wannan kadir jama'a? Na'am. Kai ne Imamu ka zo masallaci sallah, ka shiga sallar isha'i ana yi da kai misali, an tai har an kusa karewa, sai ya zo maka akai cewa ashe fada zo ko da aka yi sallar magariba kana gidan duwan, ko kuma a'a police ya tare ka, hankalinka ya haɗu, ka shiga cikin wani yanayi, ko kuma a'a la qaddar Allah bala ba ai wani accident kun tayi likita misali, har ki shiga ba kai sallar almuru ba, yanzu kuma ka kabbarta sallar lishayi, to yanzu sallamewa za ka yi kai? Sai mallaci a ba za ka sallame ba, sai ka bi liman sallar isha'in kin sai ayi, amma kai ba isha kai ba, nafila kai. Idan aka kare sallar ishakin ta liman, in liman ya kare sallar isha, to kai a lokacin kayi nafila ne, to sai ka tashi kai sallar magariba, sannan kuma ka sake sallar isha'i. Kun bai ci karatu? Yanzu abin ya fito hili. Amma shi liman fa in ya ja ku sallah sai ya tuno a shi bai yi ba, to zai walwala sallar shi tashi kawai zai ya tafi abin nan fata, sai ya cire kawai yanki. Mun bai ci karatu? Allah ya datar da mu. Wanda akwai buƙatar kowa ya tana faruwa da kowa ko ya kamata mu mai da hankali, musamman sallah akwai rikici wallahi, mutane da yawa suna tayi ne, sai dai mu tarko Allah ya samu wani lafiya. Amma wallahi alazim akwai matsala in ka ga yadda wani ke sallah ko, to ya kamata a kai shi gendarmerie aje shi, dan lahin nashi mai girma ne, saboda abun akwai rena Allah cikin al'amarin. Sai ga mutum masha Allah ka jibgegen kato da shi, amma bai iya sallah ba, jibgegen kato, sai dan karan ɗaukar dan wake ya iya cin tashi wake aka aje zai, amma sallah bai iya ta. Kaga wannan ya kamata a kai shi can gendarmerie a dai mai alan ai mai abin wal mukhalafatu ko alan sassaba mai alan jijibige shi, wala Allah zai shiga cikin hankalin kansa. To bala ce fa idza faraga, idan liman ya yi da sallah, sallama nasiya, sai ya sake sallar abin da ya manta. Thumma yu'idu ma sallama al-imam fil waqti, sai kuma ya mayar da ya sake sallar a cikin lokaci. Fa in kanat juma'a, to in sallar juma'a ce ya zashi, misali ranar juma'a sai ka manta, kawai kai tsammanin kai sallar subahi, ashe da kai arwalla ka zo kana jiran sallah, kai kwana doke ka, kai dai nafila kana jiran lokaci ka je masallaci, sai kwana doke ka. Kuma kai da ka falka kawai kai tsammani ita ce kai, ashe nafila ce kai. Idan sai da aka zo ana sallar juma'a, sai da ka zo ana sallar juma'a, sai ka tuna cewa ashe ba kai sallar wace sallah ba, subahi. To ya zaka yi? Na'am, ya mutun zai to shine malaki cewa in sallar in juma'a ce abin ya faru da shi ya tuna bai sallah ta gaba, To sallaha zuhuran, sai ya mata sallar azhar. Sai ya mata sallar azhar. Kaga yanzu zai bi liman in an riga an kabbarta, to kawai zai bi liman ne. In ya sallame shi miye a wannan sallar da yayi? A matsayin mi take? Eh, a'a, sallar juma'a da liman yayi tare da shi raka'a a shi bai yi subahin ba, yanzu ba a yi sallar subahin ba, sai ya zo yayi sallar raka'a guda biyu tare da liman ranar juma'a, sai da aka zo tahiyya sai tuna ashe bai subahin ba. Da yanzu wa'annan raka'an biyu mai hukuncin su? Na'am, baji ba? A matsayin sai nan take sai ya canza niyya, sai ya ɗauke su a matsayin nafila. Ko kun fahimta? In sai ya sallar subahi, sai kuma ya zo da sallar azhar. Shi azhar za shi ba juma'a za shi ba, zai raka guda huɗu ne. Allah ya sa mun gane wannan karatu, mun fahimta. Sai malaki ta tambihun, tunatarwa. Sayati anna aqd ar-rak'ati inda Ibn Aqas bi rafa'i ar-ra's min ar-ruku'i. Malace zai zo nan gaba cikin karatun da za mu yi in Allah ya yarda, cewa yaushe ne mutum ake cewa ya samu raka'a cikakkiya, yaushe ake cewa mutum ya samu raka'a cikakkiya. To shine ce wajen Ibnu Qasim al-Maliki alaihi rahmatullahi ta'ala, shi a gunsa ya doki cewa idan mutum ya dago kansa daga ruku'i, to lokacin ne ya samu raka'a. Raka'a tana zamantowa raka'a ne idan ya dago kansa daga ruku'i. Sabanin wasu malamai sun tafi akan cewa ita raka'a tana farawa ne, kana samun raka'a ne da dora hannunka akan guwayu. Daga lokacin da mutum ya duka ya dora hannun shi akan guwayu, ya samu raka'a ɗaya. To shi kuma Ibnu Qasim sai ya ce a'a, sai mutum ya taso. Ko kun fahimta? Ashe abin da nan malai yake so nuna mana shine, idan mutum ya zo masallaci sai ya tarar da liman kinsa ya taso, shi yana tafiya, kaga bai samu raka'a ba. Ko mun fahimta? Duk da akwai masu daganganci ne, sai mutum ya shiga masallaci yana karin liman yana ƙoƙarin tasowa, kuma sai ya doga shi raka'a ce, har liman ya dago kansa, to shi an kare da wannan raka'ar. Yace illa fi masail mazkura, sai cikin masalolin da aka ambata fil mutawwilat, a cikin abin da aka tsawaita. Akwai masalolin da malamai sun tsawaita zance akan su, wanda malam bai kawo mana su ba a nan, amma nan gaba zai kawo su. Yanzu mun fahimci karatun ko yadda ake yi arama sallar ta kunce mutum. To sai malam zai shiga da mu sabon fasali da zai mana karatu akan sallar nafila. Kusan mutane da yawa, musamman ma samari, Allah shi yahe mana ya shirye mu, ba mu cika dagewa ba akan sallar nafila. Mu mun fi damuwa da WhatsApp kinmu da Facebook da TikTok. Haka ne? Amma yanzu TikTok a matsayin sallar nafila yake ga wasu, wasu kuma WhatsApp kinsu shine sallar nasul ta nafila. Dan wani ana karewa to ya kosa ya ga saƙon da ya shigo. Su go mutane da an san abin da ke cikin nafila, to da ko an ce ka barta, wallahi baka yarda ka barta, dan ba ƙaramin alkhairi da ke cikin nawafil. Amfanin nafila ko sai ka zo kiyama Allah ya gama maka hisabi. Misalin sallar ka duka, sai aka samu sallar ka cikin 100 ka samu kashi 40 cikin 100 sallar farilla. Kuma sallah ana buƙatar alal ko ba kai koyi ba dai ka zarta hansikin saman 100. To a wani farin da Allah zai tambaya, sai Allah ya ce a duba a ga shin akwai nafila gare sa? In akwai nafiloli sai a tattaro su, sai a cika maka, sai Allah ya roha maka asiri ka je a ci gaba da mutun hisabi. Dan in sallah ba ta yi ba gaban Allah, in aka zo aka bincika sallah ba ta yi ba, to ba abin da Allah zai tambaye ka kai, an kare maka hisabi ko sai jahannama. Ko kuma ji karatu?
In aka bincika sallar bata yi ba, to shikenan, ba ma zancan sauran abubuwan duk ba a bincikan su. Ita ce farkon. To idan mutun yana nafila sai Allah ya ce ku dogo nafila ku cika masa. To kaga in mutun ya kuskura kuma bai nafila sai ya zo da 40 saman 100, kuma ya ta hatal mashiya, sai abin da Allah ya ga dama da shi. A shiga ga nafila tana da mi? Tana da rana ko? To ka roki Allah ya taimake ka zaman to masu mai cikin bayunsa masu yin nafilfilu. Allah ka taimake mu akan yin nafila, musamman ma nafilfilin mun karanto a cikin karatunmu na umda ko sunan rawatib, irin kakin azhar kai raka'a huɗu, ko kuma kai biyu bayan azhar kai biyu, ko kuma kai huɗu kafin azhar kai biyu ka sallame, kai biyu ka sallame, nawa kenan? In aka kare sallar azhar kai biyu, nawa kenan? Shidda. Bayan magariba kai biyu, nawa kenan? Eh, bayan lisha'i kai biyu, nawa kenan? Kafin subahin kai raka'a biyu, nawa kenan? To duk wanda ya kiyaye wannan raka'a guda biyu, da ikon Allah in ya mutu ya je kiyama, to zai tarar Allah ya gina masa makeke gida a cikin aljanna. Gida na kaseta Allah zai gina wa mutum. Ga wa mai dan karan sauƙi, amma muna da yanzu fa akwai wanda shi bai mai ga sai ran mercredi ko ran lundi ko ran vendredi, saboda ai akwai garabasa. Haka ne, shi baya yin mega sai mercredi ko lundi ko vendredi, saboda akwai bonus 100% ko. To kai da Allah ya ba bonus 100% kuma kana wasa da shi, sai ka riƙe bonus kin Airtel mai karewa. Allah ya samu wani lafiya. To malace yuhramu alaihi salatu an-nafl inda tulu'i shamsi wa inda ghurubiha. A musulunci an haranta yin sallah nafila a lokacin da rana take fitowa da lokacin da rana take faɗuwa, saboda a kaucewa kamantacceniya da Yahudawa, domin akwai masu bautar rana, su suna bautar su ne rana za ta fito su zo su bauta mata, in za ta faɗi su bauta mata. To guje ma kan wannan sai musulunci ya hana duk abin da zai kawo rudani, sai Allah ya tsida mu shi. In rana tana fitowa ga ta za ta fito, to ba a sallah a wannan lokaci. In za ta faɗuwa ma ba a nafila a wannan lokaci. Wa inda khutbatil jumu'a, da kuma wajen sallar khutbar juma'a. To a nan malamai su yi maganganu akai. Hukuncin yin sallar nafila liman yana khuduba, wasu ka ce bai halitta ba, wasu ka ce a'a ba laihi ayi, wani suka ce bai halitta ba ayi. Suka kawo dalilin hadisin Annabi sallallahu alaihi suke cewa duk wanda ya ce wa dan uwansa liman yana khuduba bari ko ishiru, to bai da sallar. Yanzu misalin ran juma'a liman yana saba minbar yana khuduba, sai kaga mutun na wasa da kile kilan sanan moto, suka ci aje to kai lagau ka abun nan ka roshi sallarka ta juma'a, baka da sakakken ladar juma'a. In an ba wa duk wanda an lada miliyan 10, to kabe hoce a baka miliyan 1. Ko kun bayyanta ko a baka 30,000 ma ba su kai miliyan ba, baka da cikakken ladar sallar juma'a saboda wannan maganar da kai. Suka ce to tunda haka ne, ashe ya kamata in liman yana ba to kowa ya mai da hankali, ba buƙatar nafila. Suka ce a'a, ba laihi yin nafila a ranar juma'a, saboda ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya zo manzon Allah sallallahu yana khuduba a ranar juma'a, sai ya zauna, Annabi ya hango sa, sai ya kira sai ya ce wani kai nafila? Sai ya ce a'a. Sai ce to tashi kai nafila. Suka ce to tunda Annabi ya ce ya tashi yayi, babu laifi ai. Sai wayance suka yi musu suka ce ai wannan khususiyya ce, wala Allah shine kawai Annabi ya kebancewa da wannan. Amma duk da haka nan sai mu ce ba laifi yin sallar nafila a ranar juma'a. Yin sallar nafila ba ala huɗu ba laifi, zaka yi yin sallar nafila kauli mafi rinjayi cewa zaka yi nafilar ranar juma'a. Malai cewa inda diqil waqti, da kuma lokacin da idan lokaci ya kore. Yanzu misali mutun ne ya zo masallaci, ga liman zai shigo, yana ganin fa liman bakin masallaci sai ya kabarta sallah, ya ce zai nafila, ba a yi. Ko kun bayyana ba a yi. Ko kuma misalin ana sallah da minti kaza, da minti 10, Sai mutun ya shigo da 9 sai ya ce nafila za shi. Lokacin ya riga ya kure, kawai sallar ka zaka yi. Zaka jira liman ya jagorance ku ne, domin hadisin annabi ke cewa idan aka zo sallah, idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. In aka tsaye da sallah to bai halitta ai kowace sallah sai sallar farilla, musamman ma sallar subahin. A wasu wurare da yake yanzu ababen sun dan yi sauƙi, zaka iske irin wasu kauyuka ga ana wani zai shigo masallaci ya ji liman yana karatu, amma kuma zai kabbarta ya ce sai yayi nafila sannan ya bi liman. Usaka to Allah ana zancan bari, in ana farilla ai ba zancan nafila, haka ne? In ga farilla ai ba zancan nafila. Haka in ka zo ka tarar ana sallah a masallaci, kawai ka bi liman, ba zancan nafila, ba tahiyatul masjid. Amma idan ka shigo li lokacin sallar bai yi ba, to zaka iya nafilar ka. Kuma galiban ma mu lura abin da sunnar ta karanta fa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya mafiya yawan sallar nafila a gida yake yi. Satin da mun karanta umda ko, mafiya yawan sallar nafilar manzon Allah a gida yake yi. Idan kaga annabi yayi sallah a masallaci, to tahiyatul masjid ce galiban, tahiyatul masjid. Akwai abin da ake cewa sallar gida masallaci, saboda alfarma da girman masallaci, ɗakin Allah ne. To in ka shigo girmama saka, ya kamata kai nafila raka'a guda biyu. Kakka zauna, in ka shiga masallaci kakka zauna sai kai raka'a guda biyu, in dai ba lokacin sallah ba ne. In ana sallah ko to shikenan an kare. Na'am. Hukuncin kabbarta sallah lokacin da aka fara kiran sallah. Wasu malamai suna inkarin wannan cewa lokacin da ladan yake kiran sallah to zaka yi nafila kaka kabbarta, ka jira ka amshi kiran sallar, ka maimaita abin da ladan yake faɗa. Saboda annabin ya ce su sallake cewa idan kuka ji liman yana ladan yana kiran sallah, to ku faɗi abin da yake faɗa. In yau wajen hayya ala salah ku ce la haula wala quwwata illa billah, hayya ala falah la haula wala quwwata illa billah. Idan ya ida sai ku yi manzon Allah salati, ku yi addu'ar bayan kiran sallah: Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salatu al-qa'ima, ati Muhammadin al-wasilata wal-fadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Wannan addu'ar duk mai yin ta bayan kiran sallah, annabin Allah ya ce a gobe kiyama in ka shiga cikin halin hawala, manzon Allah zai cece ka. Ku kun fahimta? To da ba za ka yi nafila ba a wannan lokaci, sai ka haƙura lokacin da ya ƙare kiran sallah kai wannan addu'ar, sai ka kabbarta kai nafilar ka. Allah ya dacar da mu. Mala ya ce wa inda diqil waqti, da kuma lokacin da lokaci ya ƙure, aw ba'da khurujihi, ko kuma bayan lokaci ya fita, liman alaihi fardun, wanda yake da farilla. Kai ne ana bai ka sallar farilla kuma ka ce kai nafila, dan me za ka yi? Kai fara yin farilla gabanin nafila. Wa yukrahu ba'da tulu'il fajr ila an tartafi ash-shams. An kyamaci yin nafila bayan rana ta fito, ta dan dago har zuwa lokacin da ta fita. Shi yasa suka ce ai ba a yin nafila bayan sallar subahin. A mazhabin Malikiya su sun kyamaci yin sallar nafila bayan sallar subahin, sai in rana ta dago lokacin zaka yi sallar. Mun fahimta? Qida rumhin, kwatankwacin mashi haka, kwatankwacin mashi, fito wata dan dago kamar kwatankwacin mashi. Wa ba'da fardul asr, da kuma bayan farilla ta asr. Ita al'asr ba a yi mata nafila, babu nafila bayan sallar la'asar kwata kwata, kuma babu nafila gabanin sallar la'asar, ba a nafila sai in tahiyatul masjid. Ta shigo masallaci lokacin sallah bai yi ba, to kana iya tahiyatul masjid, saboda kakka zauna ba kai tahiyatul masjid ba. Amma ita tahiyatul masjid ko da bayan la'asar fa ba nafila, a ka shiga masallaci to za misalin za a yi wa'azi da la'asar, bayan la'asar a masallaci, sai ka shigo cikin masallacin bayan sallar la'asar karhe 5, to zaka yi nafila tahiyatul masjid, amma ba da sunan nafila ba, sai dai da sunan tahiyatul masjid. Mun fahimci karatu? Mutane da yawa ba sa tahiyatul masjid, sai ga iske ga lokacin sallah yayi, je ma na faɗa, ga lokacin sallah yayi, amma sai mutun ya tsaya bakin masallaci ana ta tsegumi, ana ta surutu, ana ta hira, ana ta kalle kalle, wani ma yana cikin TikTok, wani Facebook, wani ma WhatsApp, Wani ma wanda da wata ɗiyan mutane ya hoyayi arwalla da ɗiyan mutane ke ta hira, shi ta kallon hoton ta bina hiki. Kuma zalla ce tashi, sallah ce waza shi. Allah ya sauke, Allah ya sauke. Kaga akwai musiba. Ka shigo kai tahiyatul masjid. Ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad cewa duk wanda yayi arwalla ya kyauta arwallarsa, duk taki guda in zaya nan masallaci za a karkaye masa zunubi guda 10. Duk zunubi guda 10 a rubuta ma lada guda 10, kuma Allah ya daga darajarka. Yanzu in za ka yi taki 100 zuwa masallaci, lada nawa za a rubuta ma kenan? 10 so 100 nawa? Eh, 10 so 100 dubu. Kaga in ka yi taki 100 za a rubuta maka lada 1000, a karkare maka zunubin ka guda 1000, kuma Allah ya daga darajarka. Sai annabi ce idan ka shigo masallaci ka zauna kana jiran a tada sallah, sai Allah ya turo mala'iku na musamman sai su dinga maka addu'a, suna roƙa maka Allah. Kuma sai Allah ya ce ko bashi ladar sallah yake. Kaga fadalan sama cikin masallaci. Amma mu yanzu ina ba ma da haƙuri, wani ma jige yake in yaza cikin masallacin kamar ana so ka bai mashi. Ai ba inda ya kamata su so sahabbai fa ba inda suke da wurin zuwa kamar masallaci, wallahi babu, ba sa da wurin da ya wuce masallaci. Shi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ka neme su a gidansa baka same su ba, to yana cikin masallaci. Eh, hatta irin yaji irin mace ta bata ma miji da rai, su sahabbai in matar mutum ta bata musu dare sai shi komo masallaci shi kaura a ci gaba da ibada. Amma mu ba wani fa kawai ran shi ya bace hoton ba dan sigare yawa bai ganewa. Wannan shi ake cewa huhun ma'ahu. Eh, kai dai kamata ka tewa Annabi salatu karanta Qur'ani. Allah ya samu wani lahiya. Mun bai karatun ko? Malai yake cewa illa an tusalli al-maghrib, sai in kai sallar magriba, wa inda azanil juma'a, da kuma lokacin kiran sallar juma'a lil jalis, da wanda yake zaune. Ma'ana wanda yake zaune aka kira sallar juma'a ba zai yi nafila ba, saboda babu nafilar kiran sallah. A ce da an kira sallah za a yi nafila, amma idan ka shigo za ka yi nafila. In kuma abin yayi dace da lokacin kiran sallah za ka yi kayanka. Kusan akwai wasu ya kare kiran sallar juma'a sai ka sun tashi suna nafila, to ba ta da asali in ji malam. Amma in ka shigo masallaci za ka yi nafila ran juma'a, idan ka shigo za ka yi nafila tahiyatul masjid. In kuma ka so za ka yi ƙara nafilar gabanin sallar azhar. Ko kun baita? Duk ita nafila an fi son ka dinga yin nafila a gida. Kusa wani fashi bai ma sallah kwata kwata a gida ne. Ai ce ka ku sanya gidajen kuma kabarta, ku dinga yin sallah kuma ku dinga karanta alqur'ani a ciki. Ana son mutum ya dinga yin sallar nafila a gidansa. Yanzu misalin raka'atan alfajr, ana a gida ake raka'atan alfajr. Kusa akwai wata sunna da ba ma yi ko, ita ce yin nafila bayan sallar juma'a. Akwai nafila bayan juma'a da ake yi, amma fa manzon Allah yana yi ne a gida ba cikin masallaci ba. A gida annabi yake yi, ba gida masallaci ba. Wutiri manzon Allah a gida yake sa ba a masallaci ba, sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan ana so a nuna mai, kuma wannan zai nuna maka ka za ka ƙara ka tada dandanka shi ma ya rungumi wa'annan nafilfilin. Mun fahimta? Allah ya dacar da mu. Malai yake cewa wa ba da fardil juma'ati fi musallaha, kuma ba a yin sallar nafila bayan sallar farilla ta ranar juma'a a inda aka yi ta. Duk da wasu malamai suka ce ba laifi. Wa tukrahu inda waqtil istiwa'i, sannan kuma an kyamaci yin nafila a lokacin da rana take alisto, take tsakiya, rana na tsakiya tsak, to ba a yin sallah a nan. Ko kun fahimta? In rana tana tsakiya tsak, to ba a yin sallah, ba a nafila a wannan lokacin. Mun fahimci lokacin da ba a yin nafila ko? Kuma daga yau ga Allah mu daina wasa da nafila. Wallahi akwai, kuma in ka fasa ba yin nafilan nan, in baka ba sai ka ji baka jin daɗi. Eh, shi aikin alkhairi in ka saba ka taro kun Allah ya taimake ka. Dan baka gane baka da wayo sai an zo kiyama. Babu dala, babu sefa, babu naira, babu CD. Duka waɗannan babu su, babu su, babu su. Kawai da wannan aikin da ka aikata shi ne Allah zai ɗauko ya auna maka. In ka canji tafiya aljanna Allah ya tura ka, Allah ya sa a tura mu aljanna.
Ko mun fahimta? A shekarar mu yi wasa da nafi kuma ku bari in ga muku wani sirri. Yawaita yin nafila na daga cikin abin da ke sa Allah ya so dan Annabi Adam. Yana sa ka samu kusanci da Allah, kuma yana sa Allah ya so ka. Ko kun baita? Annabin Allah yake cewa bawa na hadisul qudsi, Allah yake cewa bawa na ba zai gushe ba ya taqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu. Ba za ka gushe kana yin nafilfilu ba ce Allah ce sai na ji ina son ka. Kai kun san soyayyar Allah ko Allah ya ce yana son ka? Na rantse maka da Allah ya fi a baka duk duniyar nan da abin da ke cikin ta. Allah ya ce yana son ka ya fi duk wani abu da ka samu soyayyar Allah, ware kai asarar komai na rayuwar duniya. Allah ya ce yana son ka. To Allah yake cewa bawa na ba zai gushe ba yana kusanta ta da yin nafila face ni Allah sai na sosa. Sai ce kuma idan na sosa sai in zamanto jinsa da yake ji da shi, in zai masa ganin da yake gani da shi, da kuma damkar da yake yin damka. Ma'ana suka ce ma'ana idan mutum ya zamanto mai yawan nafilfilu, wallahi alazim saban Allah ma tsoron yinsa yake yi, kamar baya ma shawar yayi sabon Allah saboda soyayyar da Allah yake masa. Baya yarda ya kalli abin da Allah baya so, saboda Allah ne ganin sa, baya kallo sai abin da Allah yake so ya kalla, baya saurare sai abin da yake so Allah yake so ya saurara. Ko kun fahimta? Amfanin yin nafila kenan ko a nan duniya. To uwa uba ma sai an je alkiyama ka mutun ya wata ya cikin aljanna. Allah ya kai mu aljanna lafiya. Kusa akwai abubuwa in Allah ya kai mu aljanna, wallahi ina da takecin ababe da yawa, samma irin ƙasashen nan namu da muke cikin wahalhalu. Ai dan Afirka musamman ma dan Niger in bai shiga aljanna ba ai yayi asara. Ba ga ba ne? Dan Afirka in bai shiga ai yayi asara wallahi. To ga yamin mi yake da daɗi a Afirka, mi yake da kai na daɗi? Kamu yanzu hatta wurin ka zo ka kalla kawai ka hidda bai idanunka masala ka babu. Gashi ka zo ka zauna dai kai da iyalinka, ba ruwan kowa da kai, ka zo ka dan zauna ka dan sa tsinke cikin baki ka dan shan ji ba mu da shi. To ba cikin wahala yake ba da Allah. Kuma duka hatta masu kuɗin mu bai ga kawai abincin kowa guda ne shinkafa. Ba wani abu shi yasa ga mutane diabetes ta addabi mutane saboda ba abincin da za mu ci sai ta. Ba ga wani da Allah. To amma aljanna in Allah ya kai mu wallahi za mu kece reni illahi alladhi la ilaha illa huwa. Saboda akwai kayan tabawa cikin aljanna. Kai, la hawla wala quwwata illa billah. Allah ya kai mu lahiya. Za a bugu billahi allazi. Aka ko ruwan da muke sha cikin tashi hankali muke, ko ruwan mu da muke sha. Ai yanzu akwai wanda bai yana ƙasar Turai in ga bashi ruwan da ake sha Niger, billahi sai an kama shi asibiti. Wallahi sai an kwantar da shi. Amma mu a hakan wani baka irin masu zama cikin ƙauyuka sai kawai sai an ware ruwan ma a ɗiba a sha. Ba ruwan su kuma Allah ya tsare. To kaje kaga irin su wa Salsabila da su Tasnim. Allah ce aina fiha tusamma Salsabila. Kai da jin Salsabila ka san ai makoshin ka zai more wallahi. Da jin Salsabila ka san sai ka more wallahi. Allah ya kai mu. Kuma ga abun ga da suka yi tsada da zabi da cikin aljanna ko ai baka saye wallahi, kyauta da aka baka. Kyauta sai ka ci iya cinka ka bari. Ko dai Allah ya kai mu kawai. Malace faslun, fasli na gaba da za mu kankare akan sa shine faslin kiran sallah. Fasli da zai bayani akan kiran sallah. Malike ce muna al-adhanu sunnatun fil mawadi allati al'adatu an tajtami'a an-nasu biha kal jawami' wal masajid. Kiran sallah sunna ce a cikin wuraren da a ɗabi'arsa mutane suna tattaruwa a ciki, kamar majami'in ne inda ake taruwa, place public haka. A sai aka ce place public, mu yanzu saboda tsabar ƙauyancin mu da an ce place public sai a tsammani a inda aka tayi ana sabon Allah ne. Ko kun fahimta? Shi kuma place public aka ce wuri ne na al'umma, na jama'a, da kowa ya zo ya zauna dan more. To mu saboda Allah ya sa muna cikin ƙauye, muna akwai sauran wayewa ta tare da mu ta duniya ba ta kiyamun ma. Sai ana da an ce place public sai ka ji mutum kawai ya dibin kawai, a'a ba abin da ake ciki da shi. Yasa mu da aka yi muna ita kawai sai ta zama to wurin iskanci ne saboda mu waye ba. To ako ana sa duk gari ana samu da al'umma take taruwa. To in al'umma tana taruwa a wuri to ana kiran sallah in lokaci yake. Haka a masallacin ne ana kiran sallah. Malace shi kiran sallah nan fa huwa al-i'lamu bi dukhuli waqti as-salati al-mafruda.
Shi kamar shela ce, sanarwa ce ake yi da cewa lokacin sallar da Allah ya wajabta wa mutane yayi. Ai mun ga yadda aka yi samu kiran sallah ko? A duk mai bin karatu mu na Umdatul Ahkam zai ji, sai mun maimaita ba. Bi alfazin mashru'a, da wasu lafuzza da musulunci ya shar'anta muna. Wa huwa sune kace Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Qala thumma yurajji'u ash-shahadatayn bi arfa'i min sautihi. Mutun zai ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allah shine mafi girma, Allah shine mafi girma. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ina shaidawa ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah, na shaida cewa ba tabbas annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam rasulullahi, dan aikin Allah ne, manzon Allah ne. Sai da summa yurajji'u shahadatayn, sanan mutun ya maimaita watan shahada guda biyu, ya maimaita wannan kabba ashhadu an la ilaha so biyu dake shi Allahu akbar ana yi so huɗu ne ko? In ga ce Allahu akbar, Allahu akbar, da maimaita kuma Allahu akbar, Allahu akbar, kaga shi huɗu ake yi. Amma ashhadu an la ilaha illa Allah da biyu ake yi, ashhadu anna Muhammadar rasulullah da biyu ake yi. Wannan kiran sallar ɗan Madina malai ya kawo, domin kiran sallar Madina ya sha bamban da kiran sallar da ake yi Makka. Kiran da sallar Madina yana da bambanci da kiran sallar da ake yi da a Makka. Kiran sallar Madina idan suka ce Allahu akbar, Allahu akbar, suka je ashhadu an la ilaha illallah aka yi, idan suka yi wannan kuma sai su ƙare mai, sai a ƙare mai mitawa. Amma shi kuma a Makka suna iri da Makka san muna yi a nan haka suke zan yi. Mun bai ci karatun ko? To sai malai cewa awwalan summa yaqulu, sannan ya ce hayya ala salah, hayya ala salati, kuzo zuwa yin sallah, hayya ala salati, kuzo zuwa sallah, hayya ala falah, kuzo zuwa ga abunda zai tsiratar da ku duniya da alkiyama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah shine mafi girma, Allah shine mafi girma, la ilaha illa Allah, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Sai ce waye zidu fi adhani subhi, sai ya ƙara a kiran sallar asubahin ba da qaulihi, bayan ya ce hayya 'alal falah, bayan ya ce hayya 'alal fasati as-salatu khairun minan nawmi marratayn, ya ce sallah ita ce mafi alkhairi da yin barci, sai ya faɗi wannan so bi. Wannan shine kiran sallah jama'a, wanda kuma na faɗa a wancan karatun da muka yi na Umdatul Ahkam cewa wallahi alazim akwai matsala a kiran sallar da ake yi. Cikin ladan goma masu kiran sallah, na rantse da Allah duka takwas kuskure suke, sabon Allah suke yi. Nan dai garin cikin ladan goma, takwas duk kuskure suke yi. Wasu ma su kawai sun fara musulmi ne, ba a san me su ba. Da wani ma shi kai ne yanka tambaye shi me yake faɗa bai sani ba. Ko kun bayyana? Na kawo misalin cewa yanzu wannan zai zo ya ce ashhadu, ko kun bayyana? Akwai su ko babu su da Allah? Kuna jin su ko ba ku jin su? Tsakani ba da Allah. Ma cewa ashhadu, wai jama'a shin kun yarda in shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah? Shi wa bai yarda ba. Yanzu tambaya ke kun bashi dama shi yarda. To kaga an samu matsala aka raka Allah. Mun bayyana? Allah ya sauke ya samu wani lafiya. Eh. Zai je da abin da la hawla wala quwwata illa billah. Mun bayyana ko? Malaki ta wala yajuzu lahu, ay wala yajuzu an yu'adhdhina li salati min as-salawati al-khams hatta al-jum'a qabla waqtiha. Bai halitta, bai kamata da mutun ya kira sallar farilla lokacin ta bai ba, ko da sallar juma'a ce. Ba a kiran sallah lokaci bai yi ba. Shi ana kiran sallah ne idan lokaci ya shigo. Lokaci na shiga kiran sallah za a yi, sai a baiwa mutane dama na su kintsa. Dan ba da kiran sallah da tada sallah ba, magariba ce take da wannan kawai. Da an kira tadawa ake yi. Amma sauran salloli ana baiwa mutane dama. Saboda shi kiran sallah kamar kana shela ne, kana gaya wa mutane, kana sanarwa Jama'a kowa ya kintsa fa lokacin sallah ya shigo. Shine ma'anar kiran sallah. Ko kun fahimta? Amma da kira a tadda wannan an dan takurawa bayin Allah. A dan eh eh eh
An kira kuma.
A kira tare kai tsaye. To irin wannan an sa lokaci a masallaci, to kowa ya san lokacin. Amma kyawun shi a kira sallan gabanin a tada sallar. Alan ba mutane dama su dan kinta su yi arwala, saboda son ake yi a taro a masallaci a hadu. Ba a son kowa ya zo ya ta sallah shi guntu guntu. Kuskure ne yin sallah guntu guntu. So ake a taro jama'a su haɗu wuri guda. Limamai suna su daga wa mutane kafa idan suka misalin kamar al'umma ba su zo ba annan kira sallah yanzu, to tuna an yi lattin kiran sallah sai a dan daga mutane kafa, tuna wani bai damu da mantar ba ko shi dai kawai da ya ji kiran sallah ya san lokacin sallah ya shiga, to kuma yana buƙatar ya shiga makewayi tsahara da sauransu, to sai a dan ba su minti 5 minti 3 a lan kinta sai a zo a yi sallah. Yafi a ta yin sallah guntu guntu. Allah shi yahe muna. Malike cewa illa subh, illa salata subhi, sai sallar subahin ita ana kiranta lokacin ta bai yi ba. Fa innahu yustahabbu an yu'adhdhina laha fi sudus al-akhir min al-layl. Ita ana son cikin aka dare shidda, to cikin ƙarshe kashin ƙarshe na cikin shidda na dare ake so a kira sallar subahin, saboda mutane su halka qabla tulu'il fajr, gabanin al-fajr ya keto. Dan da al-fajr ya keto me za a yi? Sallah za a yi. To tun kafin ketowa al-fajr sai a dan ga mutane meniya wanka ya tashi ya wanka ya zo masallaci, mai wanda yake buƙatar ya dan duk a buƙatar ka dai kai ka hito kafin lokacin shi. Mun bai ci karatun. Summa yu'adhdhanu laha saniyan inda dukhul alwaqt, sannan kuma a kira sallah nabi idan lokaci yayi. Ita ay sallah guda biyu ana musu kiran sallah guda biyu ne. Sallar juma'a kiran sallah guda biyu ake yi, duk da a zamanin manzo Allah kiran sallah guda ake yi. Mu yanzu a masallaci na duk masallaci nan garin ana kiran sallah ne guda biyu a ranar juma'a, haka ne? Wannan ya samu asali a zamanin Usman dan Affan, Allah ya kara masa yarda. Amma a zamanin manzon Allah kiran sallah guda ake yi. Ita sallar subahin a zamanin manzon Allah kiran sallah biyu ake yi. Kuma abin da mutane ba su lura ba mu lura ba har yanzu ba mu kintsu akai ba, yaushe ake cewa as-salatu khairu minan nawmi? Kiran sallar farko ko na biyu? Nan ne tambaya take. A kaida a shari'a yadda annabi ya rayu a kai da sahabbai, ana as-salatu da kiran sallar fare. Saboda wanda ke yin as-salatu a zamanin manzon Allah shine Bilal dan Rabaha. Shi kuma daman masallacin Annabi ladan bi gare shi. Ladan yana gare shi guda biyu, akwai Bilal, akwai Ibn Umm Maktum. To Bilal shi ke kiran sallar fare, kuma shi ke cewa as-salatu khairu minan nawmi. Ibn Umm Maktum shi ke kiran sallah na biyu. Ku kun fahimta? Daka ladan ne sai su gyaro su suka ce duk yadda aka yi dai ba laihi, amma dai a yadda annabi yayi a huta kawai shikenan. Shi ne zaman lahiya ko? Allah ya datar da mu. Eh, suna da matsala, ana samun matsalar na cikin azumi kawai sai ta yi na akai wallahi. Sai ta ku ya kamata mai martaba sarkin ta Allah ya kara mai lahiya da imani da ikhlasi, ya tattara ladanai ya samu malamai su musu seminar kiran sallah, akwai musu yadda ake kiran sallah a sunnance ba a al'adance ba ko a gargajiyance. Idan ba dan ba gargajiya bace ko addini ne kuma lada ake samu. Wai ko kun sallah da ne sun yi kowa dogon wuya tashin kiyama. Ladannan inji manzon Allah ya ce aka tashi kiyama sun fi kowa tsawon wuya ga ranar Allah yana son ganin su, shi yasa ƙara musu dogayen wuya. Saboda suna aikin alkhairi, ba aikin da ya kai kamar ka ce mutum lokacin ibada ya yi. Haka ne? Allah ya datar da mu. Amma mu yanzu kaga ga ake ladanci ba ga ake waila da wai bai kuɗi ka je matsiyata. Eh? Wanda bai da sana'a shi da ake Allah, wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne. Eh, ko wanda yayi retret ko Allah shi yaye muna. La haula wala quwwata illa billah. Gaskiya an ji mutuncin ladan ne, Allah ya saka musu. Allah ya dace da mu. Malaka cewa wa yustahabbu lil munfarid idza kana musafiran an yu'adhdhina li hadithi abi Sa'id. An so da wanda yake cikin halin bulaguro, kai kare in kana da cikin daji saman mashi sai lokacin sallah yayi, to kafin kai sallah ana son ka kira sallah ma. Kun fahimta? Kai kadai tallin tal, kai kadai tilo dinka, Kana tafi cikin daji sai lokacin sallah yayi, ko sai ka tashi ka ringa da kiran sallah, saboda akwai halittu bayun Allah a cikin dajin da zaka zaburar da su game da wannan alkhairin. Mun bayyana kuma duk inda ake kiran sallah, manzon Allah ce shedan bai tsayawa. In ana kiran sallah, ladan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar na farin, to shedan gudu yake, bai iya tsayawa. Iya inda yake tsayawa, iya inda bai jin sauti, can ƙarshe sai ya koma can ƙarshen gari. Amma ba jama'a, ana ƙara kiran sallah, ana qad qamati salatu, zawwa yake, sai Allah ya dashi, sai ya samu wanga tunani, ai dazo ka je ka ba wani bashi bai biya ba, ai dazo hajja ta ce shinkafa ta kare, kuma yanzu ta kai shiga 15 da makamancin wannan, sai da rikici cikin sallah. Allah ya sauke. A sauran lokaci ne? Na'am, mu yi da kiran babin ko? Masha Allah. Malik ya ce mana tanbih, to tunatarwa. Yanzu jan kunne malam zai malada ne wasu kuskuren kiran sallah da muke, bari ku ji su. Wal yahzaril mu'adhdhinu min maddil ba'i, mai kiran sallah malace ya nisanci, ya kiyayi sawa ba'un madda. Mutum ya ce Allahu akbar, kuskure ne. Kaza kuma sai na ce Allahu akbar, ai ba'un madda ko? Mala ya ce kuskure ne. Wa ashhadu, da kuma wajen ashhadu kace ashhadu, shi ma kuskure ne. Wa lafzul jalala, da kuma sunan Allah kace Allah, tare da Allah kuskure ne. Billahi alladhi manzo Allah bai rayu aka wannan, ai izala mun suka wannan wanga abu ko gun bayanta annabi bai rayu akai a tashin ana ja, manzo Allah bai rayu ba akan wannan. Allahu akbar, Allahu akbar, shikenan kawai. Amma a ja lafzul jalala ce Allah, sahabban annabi ba su yi wannan ba. Mun bayyanta. Wa min alwaqfi ala la ilaha, da kuma mutum ya tsaya ce la ilaha illa, kuskure ne shi, ka hade su gaba ɗaya, la ilaha illa Allah. Amma la ilaha kace ba wani abin bauta, to ka hade su la ilaha illa Allah, ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa min tarki idghami ad-dal fi ar-ra'i min muhammadar rasulullah, da kuma barin idghami, shigar da dalun cikin ra'un a lokacin da mutum ke cewa ashhadu anna muhammadar. Wasu suna kuskure da mutum ya ce ashhadu anna muhammadan rasulullah, akarbaka Allah, Allah shi ma. Ashhadu anna muhammadar idghami ne, anna muhammadar, ko kun bayyana anna muhammadar. Kun ga akwai kurakure ko? Yanzu kun fahimci magana ta cewa cikin ladan 10 takwas duk banna suke yi ko? Haka ne? Malik ya ce wa min fatihil lam fi min rasulillah, da kuma masu akwai masu ma lamun fataha, ashhadu anna muhammadar rasulullah, rasula, ashhadu anna muhammadan, anna Muhammad sai zamanto anna harfu nasbin wa tawkid, Muhammad ismu inna mansub wa ismu anna mansub wa alamat nasbihi al-fataha az-zahira ala akhirih, rasulu khabaru anna marfu'un wa alamat raf'ihi ad-dammatu az-zahira ala akhirih, wa huwa mudafun, Allah lafdhu al-jalalati mudafun ilayhi. Mun bace kadir to wasu suna wannan kuskure. Malace wa min tarkin nutqi bil ha'i fi hayya ala as-salah, wasu suna barin kiran abin nan ha'un, kamar as-sala, ta'ul marbuta in ta zo ƙarshe sai a ta mi ha'un, sai ga mun ce hayya ala sala sala sala, a wanda kamar na gaba yan talutsa. Hayya ala sala sala, sai ka sa ha'un da sukuna ƙarshe, hayya ala sala sala, a ƙarshe akwai ha'un, to sai ka hayya ala sala. Ko kuma da kuna jin wannan ko ba ku ji da Allah? Ko ne kawai ke ji wai da jeje na kuna jin haka? La hawla wala quwwata. Malaka wa min tarkil ha'i fi hayya alal falah, kuma akwai masu barin ha'un cikin hayya alal falah, sace hayya alal falah, to akwai ha'un nan, hayya alal falah, falah, sai mata sukuni.
Ko kun fahimta? To shi wannan duk kuskure ne a bar su. Malace wa yakunu al-adhanu mutarassilan min ghairi maddin mufrid. Kiran sallah ya zamanto kana rera shi, kana sako shi, kana tafiyar da shi, kana miƙar da shi, amma kada ka sanya madda ka ja inda babu madda, kauce gona da iri cikin maddodi. Mawqufan ghaira mu'rab, kuma ka tsaya wurin da yake mawquf, wurin da bai kamata ka tsaya ba, ko kuma ka bata li'irabin kalmar, domin tauhidi ake zance, tsantsar tauhidi ne. Mutawaliyan, kana biyin abu biye da juna, ka bi shi. Wani wasu ya ce hayya alal, ya ce hayya alal sala, sai ce hayya alal fala, kuma sai shi dawo hayya alal sala, kuma hayya alal fala. Kuna jin wannan? Shi ma sai mu zai ce hayya alal sala, sai ce hayya alal fala, hayya alal sala, hayya alal fala. A wani kamar cin tuwon kishiya wanda in tayo ga tayo. Allah ya sauwake. Malike cewa bi haisu la takhallaluhu sukutun ghayr kathir, saboda kada a samu tseko mai yawa, wala kalamun sawa'un, ko kuma a samu wani zance wanda bai da amfani, sawa'un kana salaman aw raddan, ko wannan zance zamanto daidai ne ma, ko kuma ya zamanto zancen ma bai da raddi ne, mayarwa ai ake yi, ba a buƙatar ka tsaya inda bai kamata ka tsaya ba, aw ghairihi ma, kuma ko wani su. Wa yustahabbu liman sami'ahu, an so da wanda ke jin ladan na kira sallah, ay yahkiyahu ila akhir ash-shahadatayn, duk abin da ya faɗa kai ma ka faɗa. Yace Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Yace ashhadu an la ilaha illa Allah, sai ma ka ce ashhadu an la ilaha illa Allah. Mun baita sai an zo ƙarshen kiran sallah. Amma sai malai yake cewa min ghairi tarji'in, ba tare da kai ba tare sai ka maimaita ba. Shi bi yake yi ko to kai guda za ka yi, ba sai ka maimaita ba. Iri da shi tarji'i, kana tarji'in sa, kana daga sauti, ba sai ka yi ba. Walau kana fi salatin nafila, ko da ku a sallar nafila ce. Wa yushtaratu fil muazzini. To wannan sai mu aje wannan karatun a haka, a wani sati sai mu dora, saboda wani zance ne mai zaman kansa. Duk da cewa ko akwai lokaci ina kai minti 5, ina abba minti 7, to muna iya mu ira sai mu tashi babul iqama sati mai dawwa. Malace wa yushtaratu fil muazzin shurut sihhatin wa shurut kamal. An shar'anta waladan wanda zai kira sallah, ba kowa bai kira sallah ba. Kaga mutun na shan sigari kuma sai ya zo ya hayin minbari yana kiran sallah, kuskure ne, saboda ai fasiki ne. Duk da ba laihi ba ne ya kira, amma dai laihi ba laihi ba ne a shari'a ya kira dan yana shan sigari, ba illa bace, sai dai an kyamata. Malaci akwai sharuɗa na inganta da kuma sharuɗan kamala. Wa shurutu siha an yakuna musliman, wajibi ne ladan da zai kira sallah zaman to musulmi, kafiri baya kiran sallah. Zakaran kuma ya zaman to namiji, mace ba ta kiran sallah, mace ba ta, namiji ke kiran sallah. Sannan baligan ya zaman to ya balaga, baligan ya zaman to yami, in za a sa liman a sanya wanda yami ladan wanda yami ya balaga, aqilan kuma mai hankali, ba wanda yake tarke buga shida ba. Wannan su ne sharuɗan sai ladan na shurutus siha. Sai ce wa shurutul kamali an yakuna adalan arifan bil awqati, kuma ya zamanto adili, ba a sanya ladan dan cuwa-cuwa mai gaba da kayan mutane a bashi yana canyewa, ba a sanya shi. Wani daga nan bai ƙara zuwa masallacin, iya ga shi ke kira sallaci, a wai wani ne wannan, ai ya buge mu. Sannan kuma ya zamanto ya san lokacin sallah, yana kula da ya san lokutan sallah. Wannan lokacin babu mantar kenan ko? To amma yanzu da yake akwai mantar, shikenan sai mutun ya kula. Malik ya cewa kuma satiyan mutahiran ko ya zama to tsarkake mai tsafta, qa'iman kuma tsayayye, mustaqbil alqiblati, lokacin da zai kira sallan ya zama to yana cikin tsarki, sannan kuma yana kallon alqibla, illa listima'in, sai inda yana son aji ne sai ya dan juya, ba lai dan karkata. Amma yanzu da akwai mikrokin ne, ba buƙatar sai ka ta juye juye mallan ladan, kawai kai zaman ka, kai ka tsaya huri guda. Wa alla yakuna qad salla bi tilka as-salata allati adhana laha, kuma kai ya zamanto yana kiran sallah da sallar da ya sallata. Misali yanzu ba gashi muna za mu sallar isha'i, haka ne? To sai a ce kai yanzu sai kai sallar isha'i da mu tare da mu nan, kuma sai ka je masallaci ungo kana kiran sallah. Ko kun baita malace bai yi kana, amma shi limanci zaka iya, Amma limanci mutum zai iya, zaka yi sallar isha'i nan kuma ka je masallaci wajen kai sallar isha'i, ka bari sallar isha'i, ya halitta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wannan, domin akwai sahabar suke sallah a masallacin manzon Allah, su yi sallah tare da manzon Allah sallar isha, kuma su koma unguwarsu su ba da sallar isha'i. Eh, mun mace karatun wanda muka zo babin limanci nan gaba kadan za mu shiga babin limanci in Allah yarda, za mu ga wannan karatun. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya sanya alkhairi da albarka cikin abin da makaranta, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Muna ƙara tawassuli, muna masu kaskantar da kai wa Allah subhanahu wataala. Wannan ƙasar tamu Allah kai ka jarrabe mu kuma kafi mu sanin halin da muke ciki. Allah subhanahu na'am, eh ya eh zai mira ta ba shi bai la'asar ba lokaci wannan la'asar shi ba bai la'asar ba. Anihi idan mutun yayi la'asar ne ba nafilan, shi kuma bai yi ta ba, ko ga bai ta yanzu shi wannan nafila za ta kasance masa. Allah ya datar da mu. Muna masu kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wataala abin da muke fama da shi da jarrabobi a wannan ƙasar, Allah ya muna maganin su. Duk abin da yake ƙarhin mu Allah bai fi ƙarfin ka ba. Allah kai ne wanda kake fi ƙarfin kowa. Ya Allah kai mana maganin abin da yafi ƙarfin mu. Wannan ƙasar tamu Allah ka zama da mu lafiya. Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Duk wanda ke nihin mu da shari Allah kai masa da kayansa. Duk wanda ya nuhace mu da shari'a Allah ko a ina yake Allah ka mayar masa da kayansa. Yalla duk mai fatan ayi tashin hankali a Niger, Allah in mai shiriwa ne Allah ka shiryar da shi. Allah in bai shiriwa Allah ka san abun da ya kamata shi, Allah ka masa abun da ya dace da shi. Ya Allah ka zama da mu lafiya. Allah ka amintar da mu a wannan ƙasar tamu. Jami'an tsaron mu Allah ka kare mu na su da mu baki ɗaya. Allah ka kare mu na wannan ƙasar tamu. Ya Allah ƴan uba da makiya sun sa mu gaba ya Allah. Allah suna so su ga bayan mu Allah kuma mun riƙe ka, ba ma da wani abin dogaro sai kai Allah. Allah kai ne watan majibincin lamuran mu. Allah ka jibinci al'amuran mu baki ɗaya. Allah ka wace taron su baki ɗaya. Ya Allah duk wanda shiga cikin al'amarin Nijar ke ganin su dole sai an gwabza, Allah ka wace al'amarin su baki ɗaya. Allah ka ana musu zaman lafiya. Yadda suka fitine mu ka jarrabu, Allah ka jarrabe su fiye da abin da ka jarrabe mu da shi. Ya Allah ka zama da mu lafiya. Allah ka ƙara mana kwanciyar hankali. Malaman ƙasar nan tamu suka dage suna ta addu'a, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka ƙara wa rayuwarmu da tasu albarka. Ƴan kasuwanmu manya da ƙanana Allah ya taimake mu baki ɗaya. Duk mai wata sana'a nan Allah ya shiga cikin al'amarin sa baki ɗaya. Mai buƙata ta alkhairi Allah ya biya masa. Allah ya samu wanye lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.